Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, gwajin shimfiɗa.
Kashi na 16.
5:43 baya iya hango asalin abin da yake faruwa. Fita ya yi daga motar ya nufe su da sauri, kawai sai ya camɓala ƙafarsa cikin jinin da yake zuba. Gwajin shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin jinin da yake zuba. Da sauri ya kai kallonsa ƙasa. Ganin jini ne yake malala ta jikin matar aminin nasa, shi kuma ya saki baki yana kallonta har ta fara jijjiga, ya sa shi bai san sanda ya sunkuce ta ya juya a sukwane ba, ya nufi mota cikin tashin hankali. Sai lokacin Maina Abdu ya dawo hayyacinsa, shi ma ya miƙe yana jiri, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Da ƙyar ya iya ƙarasa shiga motar saboda 50-50 yake gani. Shiga ya yi, Mansur ya ja a guje suka fita daga gidan. Amir's Hospital suka nufa, yanda suka shigan ne ya sa hankalin kowa ya dawo kan motar, wanda number motar kawai take nuna ta waye, Maina Abdu 4. Haka number take. Da sauri duk wasu manyan ma'aikata da ke asibitin suka yi wuce a motar. Suna yin parking aka buɗe tare da ɗora ta a wani gado saboda jijjigar da take yi. Idanunta duk sun juye. Shiga aka yi da ita emergency room aka fara checking ɗinta. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya fito ya dubi Abdu da yake durƙushe dafe da kansa. Duniyar gaba ɗaya juya masa take yi. Ya dafa shi ya ce, matarka da abin da ke cikinta suna buƙatar taimakonka cikin wannan lokacin. Bai kamata ka bata lokacinka cikin tunanin abin da ba zai fishe ka ba. Jinin da take zubarwa ya yi yawa, da ƙyar dai an samu ya ragu. Dole sai dai a yi mata tiyata a cire abin da ke cikinta. Muna buƙatar jini leda 4. Ɗagowa ya yi ya busar da wata iska mai zafi. Mansur ya riga ya san halinsa, idan ya shiga tashin hankali komai ma ƙwace masa yake. Yanda yake huci kaɗai ya isa ya nuna maka wanda ya san ahalin gidan sarauta ba shi kaɗai ba ne. Cewa Mansur ya yi, mu je a yi duk abin da ya dace. Bin sa suka yi suka shiga lab ɗin, sai da ya fara gwada na Samha ya ga group ɗin jininta, sannan ya gwada na Maina Abdu, irin jinin nan ne da zai iya ba wa kowa. Hakan yasa aka ɗibi har leda 2, amma kafin nan sai da aka nemi wani a freezer irin na Samha aka jona mata. Shi kuwa Mansur faɗuwa ce ta daidai da ƙasa, dan jinin nasu iri ɗaya ne da Samha. Leda ɗaya aka ɗiba a jikinsa. Wani ɗaki aka raka su sai su huta. Shi kam gogon ƙeƙashe ƙasa yayi ya ce shi matarsa kawai yake son gani, babu inda dakta ɗin zai yi da shi, dole ya ƙyale shi suka shiga tare. Tana kwance kamar gawa sai cikinta kawai da yake motsi. Ta yi wani fayau da ita ta ɗashi ga inda duk ta cije leɓenta da harshenta ta datse, har yanzu ma haƙoranta na cikin harshen nata. Bakinta sai jini yake yi, shafa cikinta yayi, idanunsa na yi masa zugi. Abubuwa da yawa ciki har da fuskar Fulani Hadiza da Hajiya Lubabatu, da ma mutane da yawa da ba zai iya tantance fuskokinsu ba. Juyowa ya yi ya fita da sauri daidai lokacin da iyalan gidansu suka zo. Fulani Amina, mai martaba da Dr. Hasina. Shi dai kawai bin kowa yake yi da kallo ba tare da yana fahimtar ko kalma ɗaya da suke faɗa masa ba. Yana nan zaune cikin wannan yanayi mai wuyar fassarawa. Aka fito da fayil ɗinta, likitan ya miƙa masa ya ce, kai signing, za a shiga da ita tiyata room. Mun yi iyakar yin mu mu gano me yake a cikin nata, mun kasa. Bai yi magana ba sai karɓar fayil ɗin da ya yi ya sa hannu ya miƙa masa. Mai martaba ne ya sa hannu a matsayin mahaifinta saboda Dad yana Abuja. Sun yi waya ya ce duk abin da ya kamata a yi mata kafin ya iso. Dr. Hasina ita ce a matsayin mami saboda ko da aka kira ta ma domin sauke haƙƙinta na uwa aka faɗa mata, murmushi ma ta yi ta ce, Allah ya kyauta. Amina, maybe idan na gama uzurarruka na zuwa jibi na zo, idan kuma ta Allah ta kasance to dama lokaci muke jira. Tana faɗin haka ta kashe wayarta tana dariya. Wannan abun ya gigita duniyar Fulani Amina tare da dasa mata kokwanto akan cikar hankalin Hajiya Lubabatu. Haka aka fito da sama aka shiga da ita ɗakin tiyata. Miƙewa Maina Abdu yayi zai bi su. Mai martaba da yayansa Maina Abubakar suka riƙe shi. Ya kuwa girgije su zai wuce. Da ƙyar Maina Faruk da ya shigo yanzu ya riƙe shi. Ya hana shi gaba, ya hana shi baya. Dama idan yana cikin wannan yanayi shi kaɗai ne yake iya control ɗinsa. Yanke jiki yayi zai faɗi saboda juwar da take da ta ɗebe shi, amma sai suka yi maza suka riƙe shi, suka shigar da shi ɗakin da Mansur yake kwance saboda shi tun da aka ɗauki jininsa yake jiri. Hakan ne ya sa shi shiga ɗakin ya kwanta. Kwantar da shi suka yi, mai martaba ya zauna a gefensa ya kalli Mansur ya ce, Mansur, wai meye sanadin faruwar haka? Miƙewa yayi Zaune ya ce, "Lafiya ƙalau, na ɗauko su daga airport. Muna hirar mu har tana tsokana ta. Tunda na ƙi aure, idan ta haihu za ta bani 'yarta ta fari da aura. Kawai na kai su sun fita za su shiga. Maina yana ta zuba mata sannu, kawai sai ganin su ne a tsugunne. Ganin tsugunnin yayi yawa ne ya sa ni fita. Ina zuwa na ganta cikin wannan yanayi, jini yana zuba a jikinta kamar famfo." Numfashi mai martaba ya ja ya ce, "Allah shine ya barwa kansa sani. Na san komai kuma zan fallasa komai. Ka kira Dad ka faɗa masa kada ya taho a mota, ya biyo jirgi. Kuma ka faɗa masa ya taho shi kaɗai, kada ya taho da escort ɗinsa ko ɗaya." Kallonsa mai martaba yayi ya ce, "Me yasa, Gagara Badau?" Idonsa a limshe yake kamar wanda yake bacci ya ce, "Kawai ni dai na ce ka faɗa masa haka. Bana son tambaya, idan lokaci yayi zaka sani." Saƙo mai martaba ya tura wa ɗan uwansa, haka ko aka har ya fito zai hau mota ya fasa, ya sallami kowa ya ɗauki mota shi kaɗai ya tafi filin jirgi. Sai da ya je sannan ya kira su ya ce a zo a ɗauki motarsa. 10 a Place Hospital ta yi masa, shi ma dai tambayar da yake yi kenan. Ya aka yi hakan ta faru? Amsar da Abdullahi ya ba wa mai martaba shi ma ita ya bashi, dole haka suka ƙyale shi. 2:30 aka gama mata CS ɗin. Cikin nasara suka fito mata da zaratan yaranta maza guda uku, dukkan su rayayyu. Duk da kasancewarsu guda uku amma sun yi mamakin girman su sosai. Hakan nan aka sanya su a incubator. Wayyo Allah, ku zo ku ga murna gurin iyalan. Shi kuwa Abdul da aka faɗa masa, daga shi har mai martaba da Dad sujjada suka yi wa lillahi rabbus samawati wal ard, suna ƙara miƙa godiyarsu ga Allah. Yana miƙewa kuwa kafin wani ya ankara ya fice daga ɗakin. Duk yadda likitocin suka so hana shi ya ƙi hannu. Dole sai da suka kai shi ɗakin da take kwance. Har yanzu kamar gawa, bata ko motsi. Ya zuba mata ido yana hawaye yana roƙon Allah ya bata lafiya ta shayar masa da 'ya'yansa. Juyawa ya koma yi aka kai shi inda yaran suke. Ya ƙura musu ido, ya kalli wannan ya kalli wannan, yana murmushin yadda suke motsi abin gwanin ban sha'awa. Yana rayawa a ransa waɗannan duk nasa ne, su ne Fulani Hadiza da Hajiya Lubabatu suke yunƙurin salwantar masa da su da ma uwarsu. Tabbas ƙiris ya rage rabon yaran nan yayi kisa kuwa. Da ƙyar ya fita daga ɗakin yana waiwayen ‘ya'yansa da ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai da kowa ya je ya gansu. Dr. Hasina kuwa bata san sanda ta rungume Maina Abdu ba, tana hawaye tana cewa, "Ina roƙon Allah ya azurta ni da haihuwa ne ma kamar yadda ya azurta ku da su. Dan Allah Maina Abdu ka bani su, ni zan dawo ma gidanku nake kula da su." Murmushi ya ce, "Idan muka samu wasu zan baki, amma waɗannan ba zan iya nisa da su ba. Babban rabo ne daga Allah." Dad ne ya kira mami ya faɗa mata abin da yake faruwa. Saboda tsabar tashin hankali bata san sanda ta kunduma uwar ashar ba. Ta ce, "'Yan uku? Gida da Aisha ce ta haifi 'yan uku? Ya aka yi ta haife su?" Mamaki ne ya cika Dad ya ce, "Ban gane ba, wannan wace irin tambaya ce?" Ƙit ta yanke wayar ya juya ya kalli mutanen da ke gurin, ga mamakinsa sai ya ga Maina Abdu ya yi murmushi. Ya juya ya fice daga ɗakin. Gida ya wuce ya haɗo wa Sama kayanta kamar yadda Fulani Amina da Dr. Hasina suka faɗa masa. Ita kuwa Mami tana kashe wayar Fulani Hadiza ta kira tana ɗure-ɗuren ashariya tana cewa, "Wannan ma ai iskanci ne, ya ma za a yi a ce Aisha ta haihu har 'ya'ya uku? Ina, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai dai a sake sabon lale. 'Ya'ya uku fa Hadiza." Gaban Fulani Hadiza ne ya bada wani ras ta ce, "Kutumar ubancan, 'ya'ya uku kuma duk na Abdu ne? 'Ya'yansu ne? Yaushe ne ma aka yi auren da har za a ce an haihu?" Katse ta yi da cewa, "Ƙyale ni Hadiza, wannan bokan ya ruguza min shirina gaba ɗaya. Wai ba cewa zai turo aljani ya tsinkar mata da jini ba, kuma ya sa wa mijin mantau har sai jininta ya ƙare ta mutu, ‘'ya'yanta su ma su mutu, kowa ma ya huta. Idan ya so sai mu waiwayi waccan karfar matar uban nata da ta sa ya aura. To me yasa ya yi min haka?" Katse ta Fulani Hadiza ta yi da cewa, "Tabbas an samu akasi, wannan shegiyar yarinyar ta zame mana matsala kamar yadda kafirin mijin nan nata ya zame min. Wallahi na rasa ya zan yi da zuri'ar Amina, musamman Abdu, wanda duk inda na biyo da sauri na sai na tarar a guje ya kere ni. Kawai mu zuba musu ido, ni ina ganin zai fi Lubabatu. Na fara tsoron yaron nan. Wallahi har guba na bawa Abdu a apple ya ci amma bai mutu ba, sai baƙar wuya da ya tashi." Katse ta mami ta yi ta ce, "Kin ga dakata, kada ki kashe min gwiwa. Na yi rantsuwa da nonon uwata kamar yadda na ɓatar da Maryam uwar Aishatu, na mantar da duniya labarinta, iyayen da suka haife ta ma suka manta da ita. Na raba ta da ‘yarta Aishatu tun kafin a yanke mata cibiya. Na kaɗa ta duniya, na ɗauki Aishatu na riƙe, na ci kashinta, na ci fitsarinta, na yi wahalar shekara 20 da ita ba tare da ku kanku kun san ba ni ce na haife ta ba.
Sannan na juya ƙwaƙwalwar ubanta ya manta da matar da na aura masa, ya yi auren sirri da ita, ta haifa masa Aisha, duk dan cikar burina guda ɗaya tak a duniya. To shakka babu wannan dalili kaɗai ya isa ya sa na shafe labarin Aishatu da 'ya'yanta har ma da tsinannen la'anannen yaron nan da yake amsa sunan mijinta. Idan za ki bi ni mu tafi tare, ki biyo ni, idan kuma gabanki ya faɗi tun yanzu, to ki kwanta ki huta, amma ki sani ni Lubabatu take na ne 'yar sa'a. Haba haba Hadiza, ni ce fa maza nawa na kashe before na zo kan uban Samha. To wallahi da Gidaɗo da Aisha da tsinannen ɗebabban yaran nan guda uku da mijinta wato Abdu, gaba ɗayansu rayuwarsu a tafin hannuna take. Wannan ma kuskuren aiki ne. Kawai a yanzu zan duro Katsina, kuma a yau sai na aika yaran nan lahira. Zan haɗa baki da likita a kashe min shegiyar yarinyar, kowa ya huta. Dama ƙawata Barira ta ce min ɗan hakin da na raina wato Samha, idan na yi wasa sai ta tsone min ido. Kashe wayar ta yi a fusace, ta figi mayafinta ta watsa wayoyinta a jaka ta fice daga gidan. A mugun guje har ɗaka wa direban duka take tana cewa ya ƙara gudu, sau take cikin minti 30 ta ganta a Katsina. Allah ne kawai ya kai su Katsina lafiya. Tana zuwa kai tsaye Place Hospital ta sa direban ya wuce, yana zuwa ya fakin, ta fito a mota har tana gurgurɗewa. Ta shiga a guje, tana shiga kafin ta kai shi kuma Maina Abdu yana fitowa. Karo suka yi, kowanne ya ja baya da sauri. Buɗe idonsa ya yi tar a kanta, ita ma shi take kallo cikin wani matsanancin baƙin ciki da take ta ƙoƙarin dannewa, tana son yin magana. Murmushi ya riga ta cewa, kin iso kenan, dama na san zaki zo, kuma ke ɗin nake jira, sai dai kuma kin makara. Mai Asha da 'ya'yana duka yanzun nan suka ɗaga daga ƙasar nan zuwa wata ƙasar. Za a kula min da su har zuwa lokacin da za su samu kansu, sannan mu ɗora wasan da ke yanzu muka fara. Kada ki janye, ni ma ba zan janye ba. Ni da ke zan ga cikakken ɗan halak. Wucewa ya bar ta a gurin a tsaye sororo cikin tsananin tsoro da mamaki. Sai da ya je ƙarshen gurin sannan ya juyo ya ce, na bar ki lafiya surukata. Ji tai kamar ya ƙara caka mata mashi a zuciya, juyawa ta yi a saɓule ta fice daga asibitin, ta kira direbanta ya zo ya sake ɗaukanta. Daga nan gidan sarauta ta nufa. Tana zuwa ta shiga shashin ta buɗe ɓangaren ta shiga, ta faɗa saman kujera a zafafe, zuciyarta na tafasa. Ta jima a zaune ta rasa sanin abin yi. Miƙewa ta shige ɗakinta, ta kira wayar ƙawarta, bugu biyu ta ɗaga ta ce, akwai babbar matsala Barira. Nan ta zayyane mata komai, ai kuwa ta ƙunduma uwar ashar ta ce, lallai kin sake yaron nan ya raina ki har kika bari yake iya caka miki magana haka. Me yasa ba za ki haukata shege ba ya bi duniya? Lubabatu, matsawar kika ƙyale Maina Abdu tare da Samha, burinki ba zai taɓa cika ba. Kina kallo fa ciwon cikin da muka sa aka tura mata da ƙarfin addu'arsa ya tarwatsa shi, ya dawo kanki, kika yi kamar zaki mutu. Sai da muka je boka ya karya shi. Duk wani sihiri da za mu tura mata in dai ya fahimta kanki yake dawowa. Saboda haka yanzu shi ya kamata mu fara kawar da waɗannan 'yan tayin 'ya'yan na da uwarsu ya fi komai sauƙi. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, ban taɓa sanin kanki na ja ba sai yau. Tabbas Abdu shine barazanata kuma matsalata. Shi ya kamata na fara kautarwa daga doron ƙasa, sai 'ya'yansa da matarsa su bi bayansa. Amma ta yaya zai taɓu mutumin da aljanu ma tsoronsa suke yi? Kina ji fa boka Jegus da ya kira aljaninsa zai turawa da tsinanniyar matar tasa a lalata cikinta a gabanki. Aljanin ya ce ba zai iya ba, saboda su kansu aljanu suna tsoron hatsabibin mutum irin Abdu. Ni ba ina jin tsoro ko ya gane ba ni ce na haifi Samha ba, saboda yanda yake min baya nuna ya ɗauke ni da mahimmanci. Ga wata shegiyar sara tashi ya gama cin mutunci na sannan ya ce min surukarsa. Murmushi Barira ta yi ta ce, haba Lubabatu, sai ka ce ba ke ba, ina surukarki Aishatu mahaifiyar mijinki Gidado, ina uwar ɗan doki mahaifin mijinki, ina mahaifiyar Samha Maryam, matar da kika aura wa mijinki auren sirri yayi zaman aure da ita, yayi mata ciki har aka haifi Samha, kika karɓe ta a matsayin yarki ta cikinki ba tare da kowa ya sani ba, kuma kika batar da uwarta a duniya tsayin shekaru 20 babu labarinta. Lubabatu, waɗannan tunda suka shigo gonarki kin batar da su, kin ga bayan su. Sarki Hassan baban Abdullah shine kaɗai ya gagare ki, to akan me zaki karaya akan wannan ƙaramin aikin?
Kamar ta yi wa Mami allura ta miƙe ta ce, tabbas wannan haka yake, dole ne dukiyar Giɗaɗo da duk wasu kadarorinsa su zama mallakina. Dole ne na gyara ɗamara yaƙi, ba zan taɓa sarayar da burina ba. Saurin katse ta ta ce, amma fa sai kin nutsu. Tun farko kika yi sakaci mijin ƴarki ya raina ki da kika nuna ƙiyayyarki a fili. Lubabatu, ba a cin naman maƙiyi cikin sauƙi. Saboda haka ki koyi ɓoye ƙiyayya kuma ki koyi juriya, ki dake ki shiga cikin hidimar haihuwar nan a yi da ke. Ki ja Samha a jiki, magungunan mata irin namu na shuwa haɗa mata a ciki, za ki rinƙa zuba mata asirin da aka baki, tana sha yana ratsa ta. Ki mallake ta sosai ta yadda ko cewa kika yi ta kashe mijinta ba za ta yi miki musu ba. In ya so ma hanya mai sauƙi sai ki sanya ta ta kashe shi da hannunta yanda babu mai zargin ki. Kin ga riba biyu kenan, dukiyar Maina Abdu ta zama ta matarsa da 'ya'yansa. To da ɗaiɗai sai ki aika 'ya'yan nasa, sannan ki aika Giɗaɗo, daga nan sai ita ma Samhan ta bi su. Wannan ita ce way mafi sauƙi da za mu bi. Wata uwar guda Mami ta saki ta ce, a hayye nanaye, sai ni Lubabatu, duniya makwantar rikici. Kin yi taki, kin yi ta yaro, kuma na yi ta mai ƙaramin ƙarfi. Aminiyar Barira ƙulle-ƙulle. Tabbas kin kawo shawara, wannan abu an yi an gama, rayuka shida za su sheƙa barzau, kuma duk ba za su wuce shekara nan gaba ba. Na gaji da zaman duniyan nan a hannun Giɗaɗo, dole ta dawo hannuna. Sannan shi ma wannan ƙaramin alhakin da aljanu ke tsoro, to za mu gwabza da shi kamar yadda ya ce shege kafasa. Ni Lubabatu na haifi cikin Jummala mai alagidigo, kuma sai na nuna masa shi ne shege ta hanyar aika shi barzau. Amma wani hanzari ba gudu ba, kin san kamar yadda Boka Jegus ya faɗa ba, dole aikin ba zai tafi ba sai an ɗora wa Giɗaɗo jinyar da ba zai warke ba. Idan ba haka ba akwai matsala. Dariya sosai Barira ta yi ta ce, kin damu da Giɗaɗo, ƙaramin alhaki, ki ƙyale shi, wannan shine yafi komai sauƙi tunda yana kwana da ke, ke ma kina da matsala. Kin sani Boka Jegus ya faɗa miki su irin gidan sarautar nan ba sa taɓuwa sosai sai ta hanyar matansu, saboda Allah ya yi su jarrababbu. Ki buɗe masa kawai ya rinƙa ci. Wannan ƙaurace masa da kika yi kanki kike yi wa illa. Shi ma wannan shegen yaron mai ƙananan idanu kamar idon bura, dole sai dai mu fara bin sa ta gindin matarsa, dan da ganin idonsa akwai jaraba a cikinsu. Haka suka yi ni suna saƙa da mugun zare har dai suka cimma matsaya. Yanzu damuwar Mami ita ce ina su Samha suke, wace ƙasa aka aika ta ita da yaranta. Ta san dai ko giyar wake ta sha ba za ta taɓa iya tarar idanun hatsabibin mutum irin Maina Abdu ta tambaye shi ba. Gashi tun safe take kiran wayar Dad ya ki ɗaga, saboda ba ƙaramin tashin hankali ta jefa shi ba na jin yadda hankalinta ya tashi da jin cewar ‘yarsa ta haifa masa jikoki har uku. Da ke layin international ne tun da suka sauka a ƙasar Egypt ɗin da yake ganin kiranta amma ya ƙi ɗagawa. Da shi da Dr. Hasina ne sai Fulani Amina da Mai Martaba. Shi kam ɗan mai da bin diddigin tsiya Maina Abdu cewa ya wakilta Dr. Hasina amana akan 'ya'yansa da matarsa, zai yi wani aiki wanda yake na dole ne, amma very soon zai shigo shi ma. Shugaban ƙasa ne ya bawa Dad jirgi suka yi tashin gaggawa zuwa ƙasar Misra, suka sauka a wani babban asibiti mai suna Raudatul Haq. Kulawar da ake bawa Samha da 'yan ukunta ta musamman ce. Kwanan ta 2 a asibitin ta fara motsawa, amma bata buɗe idonta ba. Yaran kuma har yanzu suna cikin incubator, ana ci gaba da kula da su, sai dai a fito da su a ba su abinci da magunguna, a gyara su a mayar da su. Su Fulani Amina sun ga abu.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani, tufka da warwara, ya abin yake, lissafi ya ƙwace mata.
Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci,
domin jin wannan Halinta ne Sila.
turka-turkar.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.